Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ‘yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. A wannan mako mai albarka, in Allah ya da, za magana akan dalilan da suke haddasa sanyi. Kamar yadda maza suke da wannan dalilan, su ma mata suna da dalilan da suke janyo musu wannan matsala ta wato bururu jinsi. Wato ma huwa asbabul bururu jinsi inda nisa? Wanne irin matsaloli ne suke janyo wa 'ya'ya mata su samu wannan matsala ta sanyi? Yantajjul bururu jinsi la asbabun nafsiyya aw infi'aliyya. Wato ana ganin cewa, ko binciken da aka yi, ana ganin cewa shi sanyi wato na jinsi na mata ana samu ne saboda wasu dalilai na wato ƙwaƙwalwa, aw infi'alat, ko kuma wanda yake aikace, wanda za a iya ɗauka, namiji iya ɗauka ya sanya mace, mace ta iya ɗauka ta sanya namiji, kuma ana samun sa a banɗaki. Na farko akwai daƙaƙi, kamar motsawar wani abu haka, aw ta'ab, ko kuma gajiya. Sai na biyu, ash-shu'ur bi dhanb, mutum ya riƙa jin wato kamar wani ko wani babban laifi yayi, aw hammi, ko kuma wani baƙin ciki. Sai na uku, adami atharat bi shakal kafi, wato rasa wani kufai da wani yanayi cikakke. Sai na huɗu, khawfu min al'alami min jinsi, wato tsoron wato saduwa da wato namiji. Mace ta riƙa fargabar idan mijinta ya kusance ta tana jin zafi, sai ta yi wuni, wata sai ta kwana ɗaya, biyu, uku tana jin wannan zafin. Sai kuma na biyar, khawf min alhamli, wata tana tsoron ɗaukar wannan sanyin, kar ta je ta yi fitsari nan gun ta ɗauki wannan sanyin. Sai na shida, adami irtiyahi da sharikul hayat, wato rashin tsabtace juna, ko juna su riƙa tsabtace kawukansu a yayin da suke tare. Sai na bakwai, adami irtiyahil makan, rashin gyara muhalli, shi ma yana janyo wannan matsala ta sanyi. Sai na takwas, istikdamul kuhul aw adawiyya, wato yawan amfani da kayayyakin wato magungunan turawan nan barkatai, su ma suna janyo wannan matsalar sanyi. Sai na tara, khilal hormone, wato rasa wani abu wato da ya shafi jikin mutum. Sai na 10, adami ƙudratul jinsiyya, rashin samun damar wato wannan matancin ko kuma wannan al'aurar 'ya'ya mata samun iya ƙoƙarin isar da wannan saƙon wato na mu'amala auratayya, gajiyawa, su ma duk wani dalilai ne suke guiding ɗin mace cewa tana tattare da wannan matsala ta sanyi. Ai adami ƙudratu ala intajin manawiyya wal mujami'a, wato kaga mace ba ta iya yin wani reaction a wajen saduwa, wannan duk yana nuna cewa tana tattare da wannan matsala ta sanyi. Sai na 11, alkhawf min fashili, tsoron kar a zo saduwa ta kasa yin komai, shi ma wannan duk alama ce cewa tana tattare da wannan matsala ta sanyi. Sai na 12, asuzu jinsi, wato keɓantar shi kansa jinsin, misali ma huwa ladal masal jinsi, wato abin da ya zamanto cewa farji, abin da yake wanda ake abubuwan da ake buƙata ta da wannan farjin ya zamanto an rasa shi gabaki ɗaya. Wannan su ne dai a taƙaice Guda suna da yawa gaskiya, amma dai na kawo guda 12. Muna roƙo Allah Subhanahu Ta'ala ya ƙara muna lafiya da zaman lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen zamun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.